قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ikonsa da ƙaddarawansa da ganin damansa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri don ci gaba da karatu da muke yi a wannan littafi na Zadul Muslima. Yau insha Allahu wannan karatu shine zama na biyar. Muna roƙon Allah ya mana gudunmawa, Allah ya dattar da mu abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karanta daidai. Yau insha satin can da ya gabata mun yi karatu a babi da ke magana akan janaba. To yau kuma insha Allahu za mu yi karatu a bisa yau za mu yi karatu insha Allah. Maudu'inmu na yau zai yi magana ne akan wankan janaba. Wancan sati hadisin da muka karanta ya magana ne akan janaba, to yau kuma zai yi magana akan wankan janaba. Ghuslul janaba, wankan janaba. Hadisi na farko a wannan babi, an Ibn Abbasin qala haddathani khalati Maimuna qalat adanaitu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam guslahu min aljanaba fagasala kaffaihi marratayn aw thalathan thumma adkhala yadahu fil ina'i thumma afraga bihi ala farjihi wa gasala bishimalihi thumma daraba bishimalihi al-arda fadalakahu dalkan shadidan thumma tawadda'a wudu'ahu lis-salah thumma afraga ala ra'sihi thalatha hafanat mil'a kaffihi thumma gasala sa'ir jasadihi thumma tanaha an maqamihi dhalika fagasala rijlaihi. Rawahu Muslim. Wannan hadisi na farko a wannan babi an samo daga Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas. Qala, Abdullahi bin Abbas yake cewa haddathani khalati, ‘yar uwan mahaifiyata ta bani labari. Wace ce? Maimunatu, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce adanaitu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, na kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guslahu min aljanaba, na kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai yi wankan janaba, na kusance shi, ma'ana a ido na yayi wankan. To yaya yayi? Sai ya hau Maimuna take bashi labari cewa fagasala kaffaihi, sai wanke tafukan hannun shi marrataini, so biyu, aw thalasi, ko so uku, thumma adkhala yadahu fil ina'i, sa'an nan sai ya saka hannunsa a cikin abin da zai yi wanka, ƙwaryan da zai yi wanka da shi. Abu na farko, lokacin da ya zo da ruwa sai ya wanke tafukan hannun shi. Bayan ya wanke tafukan hannun shi sai ya saka hannu a cikin abun wanka. Ba kai tsaye idan ka zo wanka kawai da zuwa ka tsoma hannu a cikin ruwa ba, a'a, kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, da ya zo ya wanke tafukan hannun shi, sa'an nan tukun sai ya saka hannu a cikin ƙwaryan. Take ba shi labari, summa afraga bihi ala farji, bayan ya saka hannun shi a cikin ruwan sai ya zuba ruwan a gaban shi, bi ma'ana yayi tsarki. Ha, bayan ya yi tsarki, wa gasala bi shimalihi, yana zuba ruwan da hannun shi na dama yana wankewa da hannunsa na hagu, yana zubawa da dama yana wankewa da hagu. Thumma daraba bi shimalihi al-arda, sa'an nan hannun hagun da ya gama wankewa da shi sai sa hannun a ƙasa ya goggoge saboda dattin da ya shafa ya fita. Thumma fadalakaha dalkan shadida, ya cuɗanya shi cuɗanyawa sosai. Bayan ya yi wannan, summa tawadda'a, sa'an nan sai yi alaula, alaula irin alaula da yake idan zai yi sallah.
Thumma afraga ala ra'asihi thalasa hafanat. Sa'annan bayan yayi alaula, sai saka hannun shi a cikin ruwan, ya cika tafin hannunsa, ya zuba a kansa, ya wanke kansa. Bayan ya wanke kansa sau uku, cikin tafukan hannunsa sau uku, summa gasala sa'iri jasadihi, sa'annan sai ya wanke gefen jikinsa. Bayan ya wanke kansa, sai ya wanke gefen jikinsa na dama, sa'annan sai ya zo ya wanke gefe na hagu. Summa tanaha an maqamihi zalika, sa'annan sai ya matsa daga wurin da ya yi wankan. Fagasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa. Rawahul Muslim. Wannan hadisi an samo shi daga rawahul Muslim, rawahul Muslim ne ruwaito wannan hadisi. Hadisi na biyu a wannan babi, an Ummi Salma qalat: ya Rasulallah, inni imra'atu. Ummu Salma ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni imra'atu ashaddu dafara ra'asi, ni mace ce mai yawan kitso a kai. Shin sai take tambaya, a an quduhu lil ghuslil janaba, tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni mace ce mai yawan kitso a kai, to shin yanzu yayin da janaba ya same ni, shin zan tsefe kitson ne, zan warware shi ne kafin in yi wanka? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la, innama yakfiki an tahfiya ala ra'asiki thalasa hafayati. Kawai dai ya ishe ki ki kamfaci ruwa a tafukan hannunki, ki zuba a kanki so uku. Yayin da kike zubawa, ki tabbatar da kin motsa kan naki, ruwa ya taɓa asalin kanki. Summa tafidina alaykil ma fatadahharina. Bayan kin yi haka, sa'an nan sai ki zuba ruwa a jikinki, ki yi wanka, ki tabbatar da ruwa ya shafi ko ina a jikinki. Rawahul Muslim. Kuma wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito. Hadisi na uku a wannan babi, an Aisha ta Aisha, an samu wannan hadisin daga Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce: kuntu agtasilu ana wan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min aljanaba. Aisha ta ce, na kasance ina yin wankan janaba tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanka irin na janaba. To kaga wannan yana nuna mana cewa ya halasta mutum ya yi wanka da iyalinsa kenan. In ba da iyali ba, baya halasta wani ya ga tsaraicin wani, amma yana halasta miji ya ga tsaraicin matan shi, mata ta ga tsaraicin mijin. In ba ya ga waɗannan, bai halasta kowa ya ga tsaraicin kowa ba, wannan haramun ne. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito. Za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka karanta daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, wannan ajizanci ne irin namu, Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanaka Allahumma, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
جزى الله أصحاب النبي محمد محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي خير صاحبي.